'Yan fim ba masu ɓata tarbiyya ba ne. Nafisa Abdullahi ta yi martani a fusace. Akwai dai wata gagarumar rashin jituwa da aka gina wata tun farko tsakanin jama'ar gari da 'yan masana'antar Kannywood. Kuma har yanzu wannan rashin jituwa tana nan tana ta ci gaba da hawa, babu kuma alamar sakowarta. Rashin jituwar kuma ita ce, kullum jama'ar gari suna faɗa suna ƙara maimaitawa cewa 'yan Kannywood suna ɓata tarbiyyar al'umma, inda su kuma 'yan Kannywood ɗin a ɓangaren su kullum suke faɗa suna kuma ƙara maimaitawa cewa su masu faɗakarwa ne da kuma gyaran tarbiyya. To har yanzu dai kowa yana nan akan bakarsa tsakanin 'yan Kannywood ɗin da jama'ar garin akan wannan saɓanin fahimta. A lokacin da Adam A. Zango ya fim ɗin Nas, tabbas wasu daga cikin yara sun kwaikwayi irin rashin mutuncin da ya a cikin fim ɗin. Kuma a tsakankanin wannan lokacin da fim ɗin ya fita, an yi wa Adam A. Zangon tambaya a wani gidan watsa labarai akan lamarin. Amsar da Adam A. Zango ya bayar a lokacin ta yi matuƙar gamsar da yawancin mutane, inda amsar kuma ita ce, mai yasa yaran da suke kwaikwayon abin da ya faru da shi a farkon fim ɗin ba sa kwaikwayon abin da ya faru da shi a ƙarshen fim ɗin? Kuma a fim ɗin Adam A. Zangon ya yi faɗakarwa ne cewa duk wanda yake irin wannan hali na rashin mutunci to ƙarshensa ba ta yin kyau. Kuma hakan aka nuna a cikin fim ɗin, ƙarshen Adam A. Zangon ba ta kyau ba. Don haka to su yaran mai yasa ba sa kwaikwayon lokacin da jarumi ya nadama ya zama mutumin kirki, sai dai su kwaikwayi lokacin da jarumi yake mutumin banza. Adam A. Zango dai yana nufin irin waɗannan yara dama can mutanen banza ne, ba wai fim ɗin ne ya mai da su mutanen banza ba. Kusan duk wani fim da aka nuna ɗabi'a mara kyau kamar karuwanci ko ta'addanci ko kuma rashin mutunci, to kafin fim ɗin ya ƙare sai an nuna mai irin wannan ɗabi'ar yayi nadama ko kuma dai a nuna ƙarshen shi bata kyau ba. Wannan kuma kai tsaye shi ake nufi da faɗakarwa. Wato ana so a faɗakar da masu kallo cewa idan ma kana sha'awar yin ɗaya daga cikin irin waɗannan munanan ɗabi'u, to ga fa irin yadda ƙarshen ka zai iya kasancewa. To yanzu dai kamar yadda kuka sani, ana cikin wata cakwakiya a Kannywood akan Ado Gwanja da Kawu Ɗan Sarki. Dukkaninsu kuma mawaƙa ne a masana'antar Kannywood, sai dai shi Ado Gwanja har fim yana yi, kuma an kai waɗannan mawaƙa kotu ne akan cewa suna ɓata tarbiyya. Kuma wataƙila wannan dalili ne yasa Nafisa Abdullahi ta waccan magana cewa 'yan fim ba sa ɓata tarbiyya, inda ta wallafa akan shafukanta na sadarwa. Wanda yanzu kuma za mu kawo muku hoton wallafar jarumar wanda muka ɗauko daga shafinta na Twitter, inda ta ce, kuna kallon fina-finan Hollywood na Amurka, kuna kallon fina-finan Turanci na Najeriya, amma sai ku zo ku ce Hausa fim yana ɓata tarbiyya? Anya kuwa, kuna barin 'ya'yanku suna kalla, sannan kuma suna da kyakkyawar alaƙa da wayoyin hannu da kuma yanar gizo, amma duk da haka wai kuna kallon cewa Hausa fim ne ke ɓata tarbiyya, ba su koyi yadda za su fara ba. Sai dai Nafisan ba ta samu goyon bayan jama'a akan wannan magana da ta faɗa ba, wato dai kamar yadda muka faɗa a farko, kowa yana nan akan bakarsa tsakanin 'yan Kannywood da jama'ar gari. Su 'yan Kannywood suna kallon kansu a matsayin masu faɗakarwa da kuma gyaran tarbiyya, inda su kuma jama'ar gari suke kallon 'yan Kannywood ɗin a matsayin masu tarwatsawa da kuma lalata tarbiyya.